إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau daren 20 ga watan 12, watan Zulhajji, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1443. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin littafi Al-Iksiru, shafi 120. Matashiyar abin da za mu shiga ciki manzilatu zuhudi, matsayin gudun duniya, ko kuma mataki mataki da har mutum ya taka ya kai matakin gudun duniya, wato ya bar abin da ba zai amfane shi ba a lahira, shine gudun duniya. Abin da bai amfanan mutum a lahira da iya watsar da shi. Idan ya bar abin da yake cutar da shi a lahira, wannan sai a ce masa wara'u. Ga mabuɗin babin, qala Allah ta'ala: i'lamu annama al-hayatu ad-dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad. كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. الله تعالى يقول جماعة قصني dan kada mutum ya yi fargajaje, ku faɗaka tun kafin wuri bai ƙare ba. Annamal hayatud duniya, ita wannan rayuwa ta duniya da muke gani, la'ibun wasa ne, tamkar wata shagala ce. La'ibun wasa ne na kaman gaɓaɓuwa, tsalle-tsalle ne. Tamkar ƙwallon nan ne, a yi tsalle-tsallen an gaji a tafi gida. Walahun da shagala, kalle-kalle, ba ta wuce haka. Wato duniya waya ce mai cikinta la'ib da lahu, abin da zai ɗauke mai hankali. Ita kenan duniya waya ce, la'ibun wa lahu wa zina da kwalliya, kyale-kyale. An abu ya taru, wata fakhurun bainakum, da fariya a tsakani, wata kathurun fil amwali, da gasar tara dukiyoyi. Har gasa ake, waye fi kuɗi a Kinkino, waye fi kuɗi a jihar Kaduna, waye fi kuɗi a Najeriya, waye fi kuɗi a duniya. Yaushe za a bauta wa Allah da haka? Wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal auladi, da yaya. In an duba duniya kwatankwacinta kamathal gaisin, kaman ruwan sama ne. Aka dankara shi, aka sake dankara shi, aka sake dankara shi. Malam sai tsire-tsire. A ajabal Kuffaru nabatuhu. Tsire-tsiren nan suka burge manoma, masu shuka, masu ɓoye shuka, kafara ɓoyewa, rufewa. Tsiren ciyawa ta tsira, masara ta tsira, ta kai ta shaƙe, ta fidda tsaba, ta fara goyo gwanin ban sha'awa. Daga nan thumma yahiju, tsire-tsire sai ya juya, ya canza, ya surka, ya koma jaja-jaja. Fatarahu musfarran, kaga yayi ja ko ana ruwa. Yin kwana ya ƙare, ko akwai ci akwai sha, tafiya za a yi. Da ci da sha mutum zai fara yaushi. Kai yayi fari, kai yayi tsaba. Daga nan wuya ya yankwane, ya fara tamukewa, a fara rasa haƙori. Akwai abinci, akwai abin sha, ga mutum ya fara nannaɗewa da kansa. Haza ya hiju. Daga nan fatarahu musfarra, kaga yayi ƙayau. Kaman shuka, misalin mutum misalin tsiron masara. Thumma yakunu hutama, wataran katar da masaran nan a kwance. Rani yayi tana karyewa da kanta, ta lankwashe ta karye, ta zaro hurriya. Oh, kaman ba jiya ba wurin nan. To mutum kwatankwacin rayuwar duniya haka take. Kamar ruwan sama ne aka narka, aka sake narkawa, aka ƙara narkawa. Malam sai a yi shuka, shuka ta sha taki. Shuka ta girma, ta kai ƙarshe, ta ga ta fara ja, ta karere. To haka mutum ma yake. Ana kaiwa wata matsayi sai ka ga mutum ya fidda tsaba. Kai ya yi furfura. Tafiya na tafiya sai ga an fara yankwanewa. Saboda haka nan idan mutum ya yi watsi da duniyan nan bai dakata ita ba, ya nemi lahira. Tunda duniya ita za ta ƙare, haka za ta koma. Za ta koma ba komai. Amma da lahira mutum ya nema, wa fil akhirati azabun shadidun wa magfiratun min Allah wa Ridwan. A lahira akwai azaba mai tsanani ga wanda bai yi da'a ba. Akwai gafara daga Allah, akwai yardan Allah ga wanda yi da'a. Ka kenan lahira ita ba ta canzawa, ba ta ruɓewa, mutanen cikin ta ba su canzawa. Don haka nan yana nuna mai hankali duniya ga makomanta, lahira ga makomanta. Lahira imma azabun shadid wa imma magfiratun min Allah wa Ridwan. Amma duniya ko akibanta yahiju fatarahu musfarra. Mutum zai yankwane, kaga ya mutu da kansa, ba wanda ya taba shi. Ina mutuwan nan in ya kwaɓe a sati ɗaya sai ya fara ƙanƙamewa. Daga nan sai ka samu hannu ya ɓalle, kai ya ɓalle, shekaru ya zama ƙashi, wata ran ƙashin ma ka nema ka rasa. To yanzu mutum in ya ga wannan shine akibar duniya, wancan shine akibar lahira, eh, mutum zai zaɓi lahira ya bar duniya. Tunda yaushe za ka tara abin da zai ƙare? Yaushe za ka tsana kana ɓata kanka lokaci akan abin da zai gushe? Ka nemi abin da ba zai ƙare ba da dukiyarka, maimakon ka nemi abin da zai ƙare da dukiyarka. Ka nemi abin da ba zai ƙare ba da rayuwarka, maimakon ka ɓata rayuwanka akan abin da zai ƙare. Wannan ya isa mai hankali hankalta. In babu wata aya sai wannan ta isa mutum ainihin ya zaɓa wa kansa abin da ya fi alheri. Allah ya sake can ya ce innamal hayatud dunya, haka take. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Wannan rayuwa na duniya ba komai ne ba illa wani daɗi ne na ruɗu. Daɗi ne na ruɗu. Hatta jin daɗin jikin za ka daina jin daɗinsa. Kana zaune kana nishi. Kana zaune kana nishi. Kana so ka juya kana shakka juyawan. Saboda in ka juya za ka je wannan gaban ta kama, wannan ta amsa. Ka zauna kana tunanin ka tashi kana lissafi ta ko'ina gaɓaɓuwa sun zama wani abu.
Ba likitan da zaka gani ce kai likita ka hutawa kanka. Mun ga kana zama da kyar, kana tashi jekarce kayan aikin ne ya kwankwance. Saboda haka ya tsofa shi kuma ba safiya. Da safiya da an nemi safiya babu. Saboda kana mutuwa ce. Ƙarewa za a yi, abun ciki ne zai fishe. Jama'a, wannan shine duniya. Wanda ya fahimta ya fahimta, wanda bai fahimta ba kuma daɗa. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya faɗi a wata suran, suratul A'la, bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya. Bari wa'annan maganganu do su suna fifita rayuwar duniya ne. To ku kuna fifita, tu'thir antum, kuna fifita rayuwar duniya ne. Ce gaskiya ne. Za ka ganka da riga biyu amma lufafa ka ɗaya. Ba ka yin guda biyu, ce in wannan na yi kyautan wannan sai in amfani da wannan. Amma ko riga, kana da riga biyu, lufafa ɗaya. In mata kai matsayin kana da lufafan. Dan za a samu rabin masallacin nan ba su da lufafan. ‘Ya'yan gida ne sun dogara da lufafan can ta wancan ɗaki. Ko kuma duk ma dai abin da za a yi ba za a tana da lufafa ba, bari mutum ya mutu ba za a rasa lufafan ba. Ka tanada ta ta yi ma abin nan. Akwai wani a cikin masallaci na wannan bawan Allah, usulubinsa wani usulubi, duk inda zai je da ƙasar waje za shi, tunda ya kai martaba yana zuwa ƙasar waje. Abuja za shi, in dai zai fita gida, in an ce a zuba masa kayansa, farkon ne ce ko sa min lufafata a ciki. Ya haka yake. Duk inda za shi kuma har ranar da Allah zai karɓi ransa bai manta ta ba. Alhaji Bello da Magu. Inda ya mutu dama da lufafa, ana lufafa ce da lufafa a jaka. Duk inda za shi lufafa ce farko a jakarsa. To kaga kila za ta ɗan ƙara mutum, tunda mutum duk abin da zai ɗan daɗa masa ƙarshe shi, ya ɗan ƙara masa tsoron Allah. Kila da za ka ɗauko lufafa ka buɗe, wannan na mutu sai a sani a ciki. Ka ninke ka sa ta a wani wuri mai kyau. Za ta ɗan ƙara ko kaɗan inda rabo. Duk da dai wanda bai da rabo ba lufafa ba, ko kabari ya haƙa ije ya gwada a ciki ya kwanta ya fito, ba zai ƙara masa komai ba. Ina nan kan bakan shi. Amma antum tu'siruna al-hayata dunya. Kuna fifita rayuwar duniya. Inda misalin kila masu imanin haka kabari bai haka kabari uku. Ce dun nashi idan kowanne gari ya je haka kabari, kamar irin su mu masu gari biyu. In ba ma nan muna Kano, ka haka kabarin ka ɗaya a Kano, ɗaya a nan. Hatta wannan ka kawo za a ce ka yi bidi'a, in ba sa ba kafirta ka. Me na ka na haka kabari? Kana son ka gwada mutane ne kai mai tsoron Allah, sannu to ka yi riya a ciki, ka ɓata aikinka, kai kaza kaza kaza, saboda neman suna har kabari biyu ya haka, ɗaya a Kano, ɗaya a Kaduna. Amma don kayan gida a Kaduna, kayan gida a Kano ba laifi, ya kamata Katsina ma ya zama kana da gida. Ya dace a ce Abuja ma kana da gida. Ai wani abu ne wannan, tanadi ne wa zuriya, tanadi wa kaza, amma kabari ba tanadi ne ba. Me illan ka kai masallaci a Kaduna, kai masallaci a Kano, kai wani a Jigawa, kai wani a Enugu, kai wani a kaza? Kila yan Kano su ce a'a, yanzu abin da zai kai shi Enugu, kai shi wajen Benue, ɗauke shi kai shi Plateau, ɗauke shi kai shi wuri kaza, wannan yi musu can zai fi lada, can ne masu rauni, muna da yawa, in ba mu yi masallaci ba mu muka ki. Amma naka tunda Allah baka imanin za ka yi masallaci, ɗauke shi kai shi gangaren can. Akwai masu buƙata ta inda su ma za su san muna tare da su. Mutum ba amma ya samu yana da gida a Plateau, yana da gida a Lagos, yana da gida a Abuja, yana da gida a wuri kaza, yana da gidaje a wuri kaza, kuma yana buga ƙirji da waɗannan gidaje har faɗa yake yi. In ba tsoron kada a zo a kama shi ba. Amma baya bugan gaji, ina da masallaci a Kebbi, ina da masallaci a wuri kaza, ina da masallaci a wuri kaza, duk da dai bai kamata ba a zuciyarsa ya aje a zuciyarsa haka.
Don kada wani je yi kuma ya dinga faɗi. In ka yi ɗin ka bari, Allah ya gani, Allah zai gani. In ya ga dama ko a duniya yana ɗaga ka, ya nuna mutane masallatan, in ya ɓoye ma haka kake so. Tusiruna alhayatar duniya. Wani har gida ake da shi a Nijar. Ah, wanne Nijar? Akwai masu gidaje a Makka. Ai ka ga ba taimakon su ka je yi ba. Akwai wani yana da gida kaza a Makka, yana da gida a wuri kaza, yana da gida a wuri kaza, saboda akwai kuɗi. Don fariya. In an tashi sai dai in ya je can ya kwankwasa ya shiga ciki, Alhaji ya dawo. Wal akhiratu khairu, lahira ne yafi wa abqa. Shi yafi wanzuwa. Ko wannan kasa a buri, in Allah ya taimake ka za ka yi gida a gari kaza, za ka yi gida a gari kaza, an ba ku gida nake nufi ba, masallaci a wuri kaza. To kafin ka kai ga kai masallacin, ka je ka ba da taimako wani a gari kaza. Kana da dubu kaza, an ka je gari kaza akwai menene a zuciya ka ce in Allah ya bani iko da ni zan gina masallacin, amma tun da babu ga 1000. Can ma garin shi ma in Allah ka shiga ka ne duk garin da ka shiga sai ka nemi inda ake taimakon musulunci ka ɓantara ka wurga. Can ma ka ɓantara ka wurga. Wannan akwai alama da za ka yi kuɗi za ka yi haka. Amma yanzu kana talakan ka ne, ka ƙuƙuta ka ƙuƙuta ko da 1000. Duk inda ka je garin da ka je ka ga ana wani aiki, ka shiga garin, masha Allah, ka ɗan dudduba ina ne ƴan uwanka talaka ke hada-hadan taro sisi, kai ma wurgana ka. Wata rana za ta iya kaiwa ka ce ko bashi zan ƙarasa wannan nawa ne. Allah ka ba mu zuciya, Allah ka faɗakar da mu. Don kuɗi akwai, imani ne babu. Ko kuma imani akwai, fahimta ne irin wannan fahimtar ne bata zo ba a tunanin mutum. Wannan kenan. Wal akhiratu khairun, lahira ce tafi, wa abqa, ita ce mai wanzuwa. Wal qur'an al-karim mamlu'un min at-tazahidi fi dunya. Ciki ike da ainihin nesatar da mutane daga duniya. Da umarnin da ƙur'ani cike ike yana neman al'umma su yi baya baya da wannan gidan. Wal ikhbari bi khissatiha, da labarta wa mutane ƙanƙancin duniyan nan, rashin albarkanta, wa qillatiha, da ƙarancin lokacinta, wanqita'iha, da yankewanta daga mutum kacokat. Imma ita tabarka wa imma kai ka batta. Tana kai ma lokaci sai ka yanke ka tafi ka batta. Ko kuma a'a, kana nan ka haɗa abin da za ka haɗa, ta ce ta ma rabu da kai, daga nan ta yanke ta yanke mala sai ka zo ƙasa. Wa sur'ati fana'iha, da saurin ƙarewanta. Wa targibi, ainihin da jan hankalin jama'a fil akhirati, akan rayuwan ƙarshen can ita ce ƙarshe, ita ce rayuwa. Wal ikhbar, da ba da labari bi sharafiha, darajanta lahira ba, wa dawamiha, da dawamanta ba ta ƙarewa. Wa sur'ati iqbaliha, kuma da saurin zuwanta. Yanzu ka dubi shekaru, wannan shekaran ta ƙare, duka salloli da ake sun ƙare, saura kwana 10 ta sutale gaba ɗaya. Daga nan an shiga sabuwa. Kila za mu shiga ƙarshe, akwai cikin mu nan wani da ba zai shiga sabuwar shekarar nan ba. Akwai ko akwai su? La'alla almutakallim shi ne wanda ba zai shiga wacce sabon shekara nan fa ya zo yana faɗi ba zai faɗin wannan bai hana ya tafi in tafiyar ta zo, bai kuma sa ya tafi. Amma dole ya tafi yana da yaƙini komai zai iya aukuwa. Fa idza arada Allahu bi 'abdin khairan, in Allah ya keɓe bawa da albarka da alheri, aqama fi qalbihi shahidan yu'ayinu bihi haqiqata dunya wal akhirah. Allah ka zaɓe mu.
Idan Allah ya zaɓi mutane, ya zaɓi bawa ko baiwa ko bayi da alheri, za su yi albarka, aqama shahidan fi qalbihi, sai ya kafa masa shaida a zuciyarsa. Ga shaidu muna gani na lahira, alherin sharrin duniya da sharrin lahira, amma baya zama. Wucewa yake, wucewa yake, baya zama saboda Allah bai zaɓe mun ne ba. Yu'ayinu bihi haqiqatad dunya, wanda zai dinga ganin gaskiyan duniya. Wal akhirah, da haƙiƙanin lahira. Wa yu'thiru minhuma ma huwa aula bil ithari. Ya fifita ainihin ma huwa aula bil isari, abun da yafi cancanta a fifita shi minhuma daga duniyan da lahiran. Sai ya zaɓa wa kansa, aya dai ta nuna mana lahira tafi. Bal wal akhiratu khairun wa abqa. Da haka nan Qur'ani ya zaɓa mana, ya nuna mana gafa fiyayyen. Wa sami'tu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah qaddasa Allah ruhahu yaqul: az-zuhdu tarku ma la yanfa'u fil akhirah. Gudun duniya shine barin abun da bai da amfani a lahira. Kai, wannan ƙa'ida ce, ta bakin naku formula ce. Duk abin da za ka yi, to sai ka zaɓi ainihin abin barin abin da bai da amfani a lahira. In zaman nan ne, ka tabbatar da zai maka amfani a lahira. Wanda ke masallaci, a kyakkyawan zatonsa masallaci zai masa alheri. Wanda ya buɗe waya yana kallo, yana da yaƙini ba zai masa amfani a lahira ba. Wanda ya zauna yana jin labaran duniya, bai da yaƙini za su yi masa amfani a lahira. Mutumin da ya tsaya yana jin wa'azi, yana da yaƙini zai masa amfani a duniya da lahira. To kaga ko wannan, in kana son ka shirya kawai duk aikin da ka zo kansa, za ne anguwan Ma'azu. Anguwan Ma'azu na zai min amfani a lahira? Eh, zai ma amfani. Dubiya za ka je. A'a, karatu za ka je. A'a, menene za ka je? Je ka. Anguwan Ma'azu nan ka duba, kallo za ka je. An ce akwai gidan kallo ko? Akwai gidan caca ma. Saboda haka nan caca zan je, me zan je? To wannan kakka je. Dan ba zai maka amfani a lahira ba. Ka bar abin da in ka ɗauki rayuwarka a haka, ko karatu kake sai ka fi ganewa. Kuka zauna kuna magana da juna, sai ka duba maganan nan da muke zai mana amfani a lahira? A labarin mutane muke, muna labarin siyasa, muna labarin malamai, muna labarin menene, zai mana amfani a lahira? Ba zai mana ba, to a bashi. Muna maganan abin da zai amfane mu ko ta duniya ko ta lahira, ainihin abin nan din, a to wannan sai mu ci gaba da yinsa. Tun da halal ne, neman halal. Kuma an yi da kyakkyawan niyya, akwai lada. Ya laita qaumana ya ina ma mu gane wannan. Ba fasa kowa zai iya karanta ya fassara, amma yadda za a yi aiki. In ka tashi, misalin ka kaddara ka tashi da wuri daga masallaci ka fita waje, me ake yi? Gaggaisawa. Ko? Shin gaggaisawa wannan zai mana amfani a lahira? Ba fa zai mana amfani a lahira ba. Wanda ya tsaya yi nafila raka'a huɗu har mutane suka watsa, ya fita ya tafi abunsa. Da bakin wani bawan Allah kuma zai je masallacin juma'a, ce to ni fa ba zan dawo da wuri ba. Ina da mota. Alhaji, zan bi ka mu je masallaci. To ni mu fa masallacin mu na farko ba a sallah da wuri. Na biyu, ni ma in an gama sallah ni ma na kan daɗa ban tahowa da wuri. Don in dai za ka je ka dame ni, to ka bi wani. Ko kuma mu yi ta da waje, an yi sallah an gama ka taho abunka. Don kada ka zo ka zauna kusa da ni ka dinga kallo na in tashi mu tafi. Sai na gama abun da nake yi.
In an yi sallah an gama, ya koma ya yi nafila, ya yi nafila, ya yi nafila, ya tsaya ya nitsu, ya je ya nemi abun da yake so ya abun nan, sannan albashi dab da la'asar ya fice ya tafi abunsa. Amma kana fita babu na ba ai sau shewa sai gaishe gaishe sai menene wannan gaishe gaishe ba zai mana amfani a lahira ba. Amma na filfilin da muka tsaya muka yi masallaci zai mana amfani. Kuma wanda isan yana da matsala a gaban shi bai tsaya gaishe gaishe. A ce maka ɗan makaranta ne aka yi sallah da ƙyar yana da lacca, da wa zai gaisa? Hau kuna gaisa an ce kana da lacca ba gaisuwa. Ko da wani ya ce eh wa ga mala Awal mala Awal da man na son ganin ka ja a ba za ka gani yanzu ba. Nan ne anguwa ne in muna da lacca. Shi ma da jin lacca zai ce a to shi kenan jaka jaka mun haɗu a gida, je mun haɗu a gida. A tsaye ba magana a yi musafaha, a sake musafaha, a nemi labarin juna, ina musafaha? Kana da lacca. Saboda haka nan mutum zai bar ma la yanfa'u fil akhirati. Ne bi ai in Allah ina ne kai kuma ka koma? Ana karatu ka tafi wani wurin nazari. Ba ka nan inda nake. Sakin layin da nake da shi wasa mi'tu Shaykh al-Islam. Eh? Shi ne aka ce ya koma baya. Daidai ne? To ga laifi. Kenan ina nan gurin duk bayanin da nake baka tare da ni kana nazarin wancan. Ko? To dole sai dai an gama. In ana wuri ka tsaya kan inda ake. Kafin aje sai ka ce wato da na tsaya ina bayani ka samu lokacin da za ka yi nazarin wancan.
Amfani da gaɓoɓin nan guda bakwai, kowanne sai ka duba, in ka yi amfani da shi.
Na'am. Ya haka. To kaga wannan yadda ake tare da ni. Tunda an ce ka'ida mutum tarku ma la yanfa'u fil akhirah. To kaga wanda yake tare da gawa ka tafi nazari wani wuri. Yace to kaga kenan a nan kwakwalwarsa da yake tana kan nan, ka dubi fiqihun da ya gano. Yace au to kenan gaɓaɓuwan nan guda bakwai kowanne kafin amfani da shi sai na duba zai mai amfani a lahira. Zai min amfani a lahira. Saboda haka nan kalla za ka yi sai ka duba tukuna ka tambayi zuciyarka zai min amfani a lahira, eh sai ka kalla. In ba zai maka amfani a lahira ba kaga sai ka ƙi. Daga nan ka rage burkin kalle-kalle. Ka ɗaga idon ka falau ka kalli wani. To ba ka ko ka kalli wani abu to sai ka yi ƙididdiga. Kaga mun abin nan duk tunanin da za ka yi abin da za ka faɗi a baki eh ake ce a can muka yi shi na sai ya biyo ta bayan zuciyarka. Zuciyarka in abu ya taso ma za ka tsare shi. Zuciyarka ta yi bincike. Zai ma amfani ya yi kama da irin wannan ɗin faɗe shi. Ba zai ma amfani ba danne shi kawai. Ka nemi wani abu. To ka gan ka biyo wannan kunnenka ba ka bari ka ji abin da ba zai maka amfani. Abin da za ka ji ɗin zai ma amfani saurara. Ba zai ma amfani ba take shi kawai. Haka wajen taɓawa, haka wajen ci, haka ƙafa, haka abin da ke tsakanin ƙafa. To kaga da wannan za ka miƙar da wannan shine asalin babin az-zuhudu. Kusan ana iya cewa shine ƙashin bayan wurin fahimtar wannan ɗin. Az-zuhudu tarku ma la yanfa'u fil akhirati. Ba wai a kawo baƙin kalmomi da ba san ba karatun kalma muke ba. Kenta dama duk jumlar da za a karanta ka san ma'ananta, amma wanne saƙo ne ke cikinta, menene saƙon ya ƙunsa, menene saƙon ke lizimtarwa? Ai kaga akwai fahimtar mutabaka da fahimtar tadammun da fahimtar iltizam. Wannan baya ciki amma lazimun lahu. To haka. Wal wara'u kuma shi ko tsantseni, tunda da an zo kan zuhudu da wara'u Mutum kan rasa fassararsa idan aka nemi itantance me zuhudu, shi gudun duniya. To ina zan guje wa duniya? In falfala da gudu? Ina zan tsere mata? Duk gudu na a duniya zan kare. Ce kai da ba gudu na kafa ba. To menene? Ce kai kafai kirkira gudun duniya. To gudun duniya ba kaga kenan a wannan albarkan maganar Sheikhul Islam bin Taymiyyah zaka fahimci, oh, gudun duniya shine barin abin da bai da amfani a lahira. To ka ku ai babba ne. Barin abin da baya da amfani a lahira to ka bashi. To wara'u fa. Wara'u tarku ma takhafu dararahu fil akhirati. Barin abin da kake jin tsoron cutarwa sa lahira. Duk abin da zai cutar da kai a lahira ka bashi, nan ka kai martaban tsantseni. Shine wara'u. Irin wannan fassara kafin ka same ta inda za ka same ta sai dai irin su Ibnu Taymiyyah. Kaga shi kansa jagoran tafiyan ya bi haka ya bi haka sai rakito ta zo ya aje. Kasan kuto babba ce kenan. Ice wa hadhihi al-ibara, wannan ibara aya ibara. Ta'arifin zuhudun nan da ta'arifin wara'un nan min ahsani ma qila. Yana daga cikin mafi kyawun abun da aka faɗi fi zuhudi wal wara'i wa ajma'iha. Kenan nan zuhudu na da fassarori, alwara'u na da fassarori. Amma ya kewaya ya karaɗe ya dawo ba wanda ya fi wannan fassarar. Mai az-zuhudu, abu zuhudu barin bai da amfani a lahira. Wara'u barin abin da zai cutar a lahira. To da a ce ko kai a tsaya yau iya karatun nan ya ishe mu da zai aikatu. Da mun san in muka tsaya a karatun nan zai zama a jikinmu da zai mu ce mu yi du'a'i haka mu jira isha ta yi. Mu yi ta nafila mu na karatun Qur'ani. Wannan ya kai a yi masa darasi ko irin wannan da za a yi masa abin a zauna a ce a kwana a kan shi, a yi ta kawo misalai da menene ya cancanta a yi masa haka, me zai cuta da kai a lahira, kaga ƙarya za ta cutar da kai. Ko? To duk wari'i baya ƙarya. Cin amana zai cutar da kai a lahira. Ko? A samo kaman guda 10 haka. An faɗi ƙarya, an faɗi cin amana, saba alƙawari, rashin cika alƙawari zai cutar da mutum a lahira. Cin naman mutane, gulban a tara sauri guda ɗaya. Munafunci, mutum zama mai baki biyu zai cutar da shi a lahira. Kako matsa mutum zai bashi. Eh? Sata za ta cutar da mutum a lahira. Baƙin ciki shine hasada zai cutar da mutum a lahira. Ha'inci ba a faɗe shi ba. Cin amana ha'inci na faɗe shi. Zina zai cutar da mutum a lahira. Duka duka bai ga 10 ba. Girman kai daban ne ba faɗe shi ba, don kaka maimaita. Zai girman kai na cutar da mutum ka har duniya da lahira. Yaudara an faɗe ta. Riya ba faɗe shi ba, amma da riya da sum'a tare suke. Neman suna, son a gani zai cutar da mutum a lahira, saboda don aikin da ya nuna wa jama'a ya rushe. Rowa, bukulu. Eh, ayyuka ne amma bai kai girman wa'annan ba. Wannan manya ka dubi fa ƙarya, ka dubi fa cin amana, cin riba zai cutar da al'umma a lahira. To wannan an faɗi hasada.
Ƙauyen.
Shi ma bai zai sa shi a yaudara ba. To yanzu ku tsaya a haka. Wa'annan mutum ya dinga bin wa'annan, ya dinga bin wannan, da mutum ya fara shirya ƙarya, to ka tabbatar maƙaryaci za ta cutar da kai a lahira. Ka tabbatar mai saba alƙawali za ka cutu a lahira. Ka tabbatar mai cin amana za ka cutu duniya da lahira. Ka tabbatar mai baƙin ciki za ka cutu duniya da lahira. Wanda wannan baƙin ciki wanda aka ƙananan yara yanzu sun iya aikatawa. Ina wara'u? Yasa ya ce ka wane bai da wara'u, maƙaryaci ne. Domin menene? Ƙarya za ta cutar da shi. In an ce wane bai da wara'u, me yake da shi? Bai barin abin da zai cutar da shi. To haka wannan shine karatun da kila ka kwana da shi da zai yi ka tashi da shi. Ka yi tafiya da shi, ka dawo gida da shi. Nam.
Abin da zai amfana da mutum a lahira.
Eh.
Ba shi zai cutar da shi.
Zai yiwu shi zai cutar da, amma a ware su. Yanzu baka ga da amru da nahayu ba, duk wanda ya nahayu yayi amru. Duk wanda ya amru yayi nahayu, me yasa ake ware su? Eh? Duk wanda ya amru bil ma'ruf ya yi nahayu anil munkar. In ka hana mutum bacci, ka ce ji karatu kenan. Ko? In ka ce mutum saurari karatu, ka hana mashi shagala kenan. Amma babin su daban-daban, bayanin su daban-daban. Don in aka haɗa su ba su ganuwa. Dole a ware su. Wanda ya goge ne aka yi to shine zai iya gudanar da shi duk umarni an yi hani kenan. Duk hani an yi umarni. To amma wannan zai zama daban-daban. Abin da zai ma amfani a lahira da duniya, abin da zai cutar da kai duniya da dole ba su daban-daban. Ai magana ta filosofa ne sosai. Dole kanta kalman sai ka tsaya ka yi nazari za ka yi fahimtanta da kyau. In ka wuce da to me a ciki? Kawai wannan kaza fasara ce, wannan ba fasara ce ba kadai. Yanzu kaga duka wannan shi ma za ka ɗora shi a gaɓaɓuwan nan guda bakwai ɗin nan. Duk kallon da zai cutar da kai a lahira kaga za ka bar shi. To haka duk saurarin da zai cutar da kai a lahira kaga za ka bar shi. Kaga can ka zaɓi wanda zai maka amfani a lahira ka yi shi. Wannan kalman guda biyu da za a ɗauke ta mutum ya shirya. Kuma bai ma san ya shiryan ba. Don dai za ka tsinci kanka ka ɗauki wannan lamarin, ka yi wannan, ka bar wancan, ka guji wannan, ka yi mene ɗin wannan, ka aikata wannan, ka bar wancan, ka yi wannan, ka yi menene. Ba za ka yi aune ba shekara 10 ta yi yawa ka tsinci kanka a waliyin Allah. Domin za ka dinga faɗa ka yi kuskure kaza, kana neman dagargaza ranka, ka yi kuskure kaza, ganin nan abin da bai kamata ka kalla ba, ka kalla, bari ka sarrafa ranka, abin da ya kamata ka ji mai alheri, ka je kaushe shi baka ji shi ba, za ka hukunta kanka. To sai zama wannan yana neman abu biyun nan yana neman ya mayar da mutum waliyin Allah. Mu kan a wurinmu da mutum zai wannan ma ya zama waliyi. Na zahiri, sauran zuciya na da Allah. Shi ya san me yi don Allah, shi ya san me yi don abin da yake yi. Jama wannan kyanta ya zama jiki a gare mu. Ana ce wara'u kasancewar barin abin da zai cutar da kai a lahira ne. Ana ce maka zuhudu aikata abin da mutum ba zai aikata abin da bai da amfani a lahira ba, sai mai amfani. Wa hadhihi al-ibara ita min ahsani ma qila fi az-zuhdi wal wara'i wa ajma'iha. Ya kuwa gani? Qala Sufyan ath-Thawri az-zuhdu fi ad-dunya kisarul amali. Ai kaga lura bai kai wancan ba. Ko? Tunda akwai maganganu. Gudun duniya ainihin shine rage buri. Na'am, rabin rage buri juz'i ne na gudun duniya, ba kaman wancan ba. Ko sun zama ɗaya? Wancan ya fi faɗi. Cewar ainihin mutum ya bar duk abin da bai da amfani, sai ce to gudun duniya a rage buri. Laisa bi akali tagalizi, gudun duniya ba cin mai kaushi kaushi ba ne ba.
Amma to ya ci cin gudun duniya ba cin garau-garau ba ne ba. Wala lubsil aba, ba sanya abaya ba ko yafa gwado, ba shine gudun duniya ba. Ba shine gudun duniya ba. Gudun duniya shine me? Au ha amanta. Duk barin duk abin da bai da amfani. Ai mu abin da muka ɗauki gudun duniya shine wannan. Me ainihin akalul galizi kenan. Ko in an ga mutum abincinsa ƙayau-ƙayau sai a ce mai gudun duniya ne. Da zara aka ga kayansa kakkaura kaca-kaca mai araha sai a ce magujin duniya ne. Ba shi ne ba. Kaga an basar da mutane.
Za a yi ba a kan fuska kaya duk wani shi ne.
To shi ne, to aka ce ba shi ne ba. Wannan ba shi ne gudun duniya ba. Gudun duniya barin duk wani abin da bai da amfani a lahira. Shi kenan ka guji duniya. Ai wannan fasara ta fassaru. Kuma gaskiya ba akan haka muke ba, ba haka muka ɗauki gudun duniya ba. Tunda da an ce zuhudu ma, su Malam Adam har suna sai da zuhudu. Ina ike, ina ciki ko? Har sai da zuhudun suke. Allah ya Adam akwai zuhudu ce akwai, na nawa kake so? Shi zuhudu ya kare wa ina baitoci. Gaskiya ne yana karantar da zuhudu. Amma dai bakan da mai zuhudu shine wannan. Illa iyakaci kila da zaka ɗauko baitocin yanzu zaka karanta duk abin da ya faɗi zaka ce eh, kaga wannan abin da ya faɗi barin duniya ne, barin abin da bai da, kaga wannan gargaɗin da yake yi kaza ne, ainihin wara'u ne. A cikin wannan baitocin zaka ware wara'u da gudun duniya a ciki. In ka karantar da shi sau 1000 yanzu ka je ka ɗauko wannan ɗan goman da ɗan wane ne ɗin ka zo kana karanta shi yanzu, to fiƙihun da za ka cire yanzu sai dai ka ce mai littafin Allah ya saka masa da alheri. Amma zuhudun bai kare auren ba. Wannan kalmomin da aka baka guda biyu yanzu ka ɗauko littafin, in dai kana karatun ganewa, ka ɗauka ka fassara shi, kada daɗin baitocin ya kwashe ka, don baitocin sun tsaro a ƙa'idan tsari na waƙa. To saboda haka nan sai ka ɗauka ka cire wannan a ciki, ka cire wannan a ciki, ka fitar da wannan a ciki, ka fitar, za ga littafi ya koma sabo. Bi akalil galizi wala lubsil abai. Kana iya sa kayanka, kana iya sa menene ɗinka, kana iya cin abin da zaka ci, muddin dai na halal ne. Wa qala al-imamu Ahmad rahimahullahu adamu farahihi bi iqbaliha, shi kuma wala huzunihi ala idbariha. Yace zuhudu shine rashin murnansa da zuwan duniya. Rashin murnansa da zuwan duniya. An baka kana neman kujera, ran da aka ce ga kujerar yaya murna, to ba za ka yi murna da zuwan kujerar ba. Kana iya neman ta don abin da za ka nema, bai hana ma kana neman ta kana da zuhudu inda ka bi ka'idojin. To amma ba za ka yi murna da zuwanta ba, ba za ka yi baƙin cikin su talaiwanta ba. Dama wani jaki ne ka hau kai ta ɗaukan kayan Allah, kai ta raba kayan Allah, kai ta raba kayan Allah, kai ta kai takin Allah. Yanzu an saukar da kai shikenan kawai. Yanzu ka koma wani abin din. Ba ka tara ne don ka ji daɗi ba. Don haka nan wa adamu farhi bi iqbaliha, baya murnan zuwanta. Ka ce wata riba ko ka daɗe kana neman aiki, yau sai gashi ka samu aikin, ba ka murnan da za ka fita abun nan akan me samuwanta. Wala huzunihi ainihin ala idbariha, ainihin wala adamu huzunihi ala rashin fushinsa daga zuwanta, adamu huzunihi ala idbariha, tunda za ka kaddarawa wa adamu huzunihi ala idbariha shine la huzunihi ala idbariha, baya bakin cikin su talaiwanta. In ka lura wannan ma kusan ƙarƙashin wancan yake. Wancan tarifin ya fi faɗakarwa, ya fi ganarwa, amma shi ma wannan gudun nata ne.
Fa innahu su'ila, an tambaye shi anir rajuli yakunu ma'ahu 1000 dinar. Imamu Ahmad. Mutum ne yana da dinari wajen 1000. A hal yakunu zahidan? Ka san mu abin da muke kallo mara mai gudun duniya bana wanda bai da kwandala. Idan mutum yana da kuɗi da yawa ya tsallake gudun duniya. Tarin kuɗi ba shine ainihin duniyanci ba, rashin kuɗi ba shine duniyanci ba, ba shine ainihin gudun duniya ba. A'a, abin da za a duba, kana aikata abun da ke ma amfani a lahira? Ka bar mara amfani a lahira? Eh, kai magujin duniya ne, duk kuɗinka, duk mulkinka. Faƙala na'am, mutum na iya mallakan 1000. Ainihin ala shari'atin, amma bisa sharaɗin Allah ya faraha idza zadat. Kada yi murna ta ƙaru. Ba ka murna ƙaru, haka za ka zauna dankam. Wala ya hazanu idan nuqisat, bai baƙin ciki in ta ragu. Shi ma wannan akwai wannan, amma kaga ai ya fitan mana da abin da ake ce gudun duniya, gudun duniya, gudun duniya. Wancan kalman abin da muka ɗauka gudun duniya, aklul galizi ko lubsul aba'i. Lubsul aba shine gudun duniya wurin mu. To kuma ba shine ba. Ba wancan ne gudun duniya ba, ga gudun duniya can. Abin da yasa nake tattaka wannan karata, domin an yi bayani, an yi bayani, har yanzu abin da muka ɗauki gudun duniya shine wancan. Go? Shine gudun duniya wancan. Aklul galizi lubsil aba. Shine gudun duniya. Kuma ba haka ne ba. Gudun duniya tarku ma la yanfa fil akhirati. Alwara'u shi kuma tarku ma yadurru ala al-akhirah fil akhirati. Ma takhafu dararuhu fil akhirah. Ibarori dai da ka faɗi abu.
Wannan
Eh?
waɗannan manasir da ake karanta, an yi wannan sai ka ji wannan abubuwa daban.
Eh. Haka.
An yi wannan sai ka ji wannan abubuwa daban. To abubuwan sai muke ji kamar mun riƙe muka ba.
Ai abin da ya janyo mana, ai kaga muka koma gulmace gulmace, ba ma addini. Inda mala Adamu da wannan a gaban ka, wai zai zo ya kama wargi ma. Mutumin duk da ya sa sai ka ce kaga ƙyale ni na aiki, ina son zan hau can. Amma kaga da muka ba addini, muka ɗauki hira ne addini fa a gare mu. Ko zagin mutanen gari shine fa addini a gare mu. Hatta kai wasu suka kai suka rasa wanda za su zaga, har baƙi ɓata wasu ma shine addini a gare mu. Idan baka ɓata wani ba, baka da addini, baka da ilimi. Yanzu kai mai irin neman wannan mukamin, waye zai zaga? In ma ana magana wace ina ran shi da wani? Tashi zai ba wurin. Tunda ya san wannan ɓata wani ɗin nan ba zai amfane shi a lahira ba. To kaga waɗannan manazil ai ba abun da za mu ce mun gode wa Allah. Sai dai amman fa sun zama hujja a kanmu. Duk wanda ya koma inda yake bai tsaya ya yi la'akari ya nemi yadda zai aikata waɗannan abubuwa ba, to ko ya tabbatar akwai wani abu ba sai ya yiwu bai da rabo. In ka tsinci kanka baka fafutukan riƙon waɗannan manziloli, ko ma karatun da ka kai biris da su abunka. Inda wani abu da za a yi nazari a dai wannan lokacin, wannan abun ya kamata a yi masa dubin dubi, a narkar da shi, a shigar da shi cikin jika. Kuma muna yin haka ɗin nan, inda za mu tsinci kanmu, za mu tsinci kanmu mun zama mutanen kirki. Kai tsaye ba za mu iya ganewa ba, amma in ta tafiya tafiya za mu ga albarkan abu. Wa qala Abu Sulaiman,
Wannan na ƙarshe zai a kiyasin shi akan makaranta.
Ya, me ba za ka sa shi akan makaranta ba ma'ana da aka ce menene?
Mutum ne yake da alfu dinari.
Eh. To shikenan ba zai murna an ta ƙaru ba. A wannan ai addini ne, ba nashi ne ba, makaranta ta mutum ce. Wannan addini ne. Wancan wanda makaranta ta ƙaru bai damu ba, ai munafiki ne ba.
Bai yi murna ba, bai yi damu ba, abin ba makaranta ta ƙaru. Makaranta na da aji 1000 aka ƙara 50. Bai yi murna ba, munafuki ne. Wanda makaranta tana da aji 1000 ya koma 500, bai damu ba ko a jikinsa, munafuki ne. Kuma ma munafunci mai girman wanda mutum zai ɗauki darkil asfali minan nar. Makaranta ai ba ta mutunce ba. Wannan naka. To ban sani ba makarantan kuɗi wanda kuɗi ake nema a makarantan. Tunda makarantun mutanawwiya ana neman kuɗi ne da makarantan. Amma wancan shi ya yi makarantansa ne saboda kada a kai ‘ya'yan musulmai makarantun arna. Ya tsaya ya fito da kuɗinsa, ya nemi wuri ya zauna duk yadda za a yi ya killace ‘ya'yan musulmai a gaban shi, a gaban ‘yan uwa musulmai su zo su taya shi da wannan makaranta za ta tafi. Ai kaga ina da manufa mai kyau. Ga ta nan kuma makaranta bai batta kamfani ba, hubusi ce, shi ke jagorantar makarantar shi ina raye. In Allah ya karɓi ransa a nemi wani a ɗora wanda zai tafi yadda ita akan ka'idan yadda ba ta ka'idoji yadda aka rubuta ta, kaga za ta ci gaba da zama abadun abadun. Yare ne wancan ba wani abu ba, an iya yare to sana'ar da za a yi kowanne yare kana tsoron Allah da yaren. Ba Hausa muke ba yanzu? Ai kaga muna neman mu ji tsoron Allah da harshen mu na Hausa. Abun da ya zama dole mu yanko aya, abun da ya zama dole mu yanko hadisi, domin ya taya mu kada mu yi nesa da hanya. To don haka nan makaranta za ka fata a kafa ta akan ƙa'idoji na addini kuma ga ta nan hubusi. Amma idan mutum ya ce shi ba ruwan shi da addini, kuɗi ke nema. An yi maganan hijabi, ya ce saboda makarantar boko babu hijabi, kuma ba babu ne ba, shine bai da addini. Allah jikan ko Allah ya tsare mana Dr. Shu'aibu, shine aka zo makarantansa. Ana dubawa aka ce an ce makaranta an mata rijista, kuma ya aka yi makaranta aka ga duk ɗaliban da hijabi da niqabi. Wancan da rawani. Wacce irin makaranta ce? A ƙa'ida wannan makaranta maza ana neman mai makaranta ya je education ana neman shi. Ya zo malamai suka ce wasu sun zo daga ministry sun ce ka je ana neman ka. Ya ce to mu je. Ya ɗauki jakarsa ya tafi. An ce kuna nema na, ce kai ne mai makaranta kaza, ce ni ne. To ce irin makaranta ce yara da rawani haka yunifom makaranta yake? Ce yayi yunifom makaranta ai dama kalca na ne. Ba ku ganna bayan gidan sarkin Zaria ba? Me ake a gidan sarkin Zaria? Har sarkin da rawani yake fitowa. Sojojinsa duka rawani suke sawa. ‘Yan sandansa rawani ne. Saboda haka nan kaza matansa suna sa hijabi. To mu bi'an mu nan cikin Zaria musulunci ne, don haka ‘ya'yanmu musulunci. Fa buhita allazi kafara. Ai kyalewa da aka yi ne. Sannan idan ka zo ka faɗi musulmi ne zai tashi disga ka. Kwali ne ina da shi. Menene ana da shi? Kuma a ce sarki ba haka ne ba, sarkin kansa ya saba. Ka je ka ce sarki sa gajeren wando. Ko a ce ya sarki ta fito da siket. Duk da an samu banɗararru suna nema su shiga gidan, amma dai Allah gidajen. Amma Allah yana nan dai na abun nan. Kuma dole ma mutane su ci gaba da lugudan wannan kada a sake. Don wannan abun ya kamata malamai su sa baki. Bai kamata ga 'yan sarki da siket ba. Ta tsefe kai. Na'am. Eh? Me ce?
An je kotu, kotu ta ba da izini a sa hijab.
Ah, wannan tun yaushe? Wannan ba an yi tun lokacin Alhaji Atiku Awwal ba? Eh? Lamanin Alhaji Atiku, ai sai da aka kulle Alhaji Atiku Awwal shugaban Izala na jihar Kaduna. Wannan waye bai san shi ba. An je an zauna lokacin gwamna Jafar Isa ne ko? Daga nan shi a ƙarshe aka sako shi aka ce kowanne ya sa uniform ɗin da ya dace masa. Mutane ne suka kisawa. To amma a yanzu a makarantu ai hana suke, duk wacce ta zo da hijabi sai an cire.
Duka wannan iyakacinsa masallaci nan. Sai da faɗi a masallaci. Saboda haka nan wannan an ba da dama a yi haka, sai dai in ka je yanzu makarantu mai hatta niƙabi in an je, idan misalin da dole mai niƙabi ta cire ta sa shi a jaka, sai dai in ta fito daga makarantar ta sa. In ta zo da ɗan hijabin sai dai a cire shi a sa shi a jaka. Akwai makarantun haka. Hatta ɗan kwali. To kaga irin wa'annan makarantun neman kuɗi ne. Ba makarantu da aka kafa su don Allah ba ne ba. In an ce an kafa abu don Allah, ba wai ana nufin a yi shi kyauta ba. Tunda gwamnati ce mai iya yin kyauta, ita ce dukiyar al'umma ce ta ɗiba take gudanarwa. Kai kuwa taro sisi samo shi za ka yi. In baka karɓi kuɗi ba, ya za a yi makarantar ta tafi? Dole ka sa wani abun da yadda za ka gudanar da makaranta, ka ƙiyasta abin da za ka samu albashin malamai, ka ƙiyasta yadda za a haɓaka ta, ka dubi al'umma ƙaruwa suke, kuma ana buƙatar makarantanka. Ya kamata bayan nan kana da wata aure kaza, kana da wata aure kaza, da tunanin za ka rage, amma ba za ka iya wadatar da su ba, sai dai ƴan uwanka wancan suka bullo ta nan, wannan la'alla an haɗu a tsakiya. Wa qala Abu Sulaiman Ad-Darani, zuhudu shine tarku ma yashghilu anillah, barin duk wani abu da zai raba ka da Allah. Kai ya kudur shi ma wannan. Sai dai ainihin wajen sharhinsa ba kowa zai iya sharhinsa ba. Don haka dai ga ta'arifofi guda banda na Ibn Taymiyyah, Sufyanu Thauri ko Imamu Ahmad, sai Abu Sulaiman, su ne uku. Wa kada na hudun kenan na Ibn Taymiyyah wanda ya yaba masa. Wa qad qala al-Imam Ahmad bin Hanbali rahimahullahu, az-zuhdu ala thalathati awjuhin. Shi gudun duniya fiska uku ne, kamar da a ce darajatin ne. Akwai martaba, martaba, martaba. Al-awwal tarkul harami, barin haram, wa huwa zuhudul awam, shine zuhudun mutanen gari. Mutum ina ma ya kai wannan ɗin? Barin haram mai sauƙi ne. Mutum ya bar cin naman mutane, ya bar ƙarya, ya daina cin amana, ya daina munafunci, ya daina kaza, ya daina kaza, ya daina kaza. Haza zuhudul awam. Ba ka tsallake shi sai ka bi ta kansa, ba yadda za a yi ka samu wancan baka bar baka hau ta kan wannan ba. Mutanen gari. Mu nan ko kai malam ne? Yi magana. Nan mu ne awamu, mutanen gari. Don ba kawasu ne ba. Awamu mu nan ne, nan masallacin awamu muke. Yanzu ake koyo. Yanzu ake abin nan, mutanen gari ne. Na'am.
Wannan karatu yana da alaƙa da na jiya, misalin da aka kawo na hawa dutse.
Eh, kafin a je shi ai wannan ma ya kamata kamar obstacle ɗin wancan dutsen ne. Sun yi kama da haka. Kafin dai mutum ya je ga wannan zuhudun nan sai ya hau. To ka duba ba sai da ya hau wancan dutsen tukuna. Daga wancan dutsen ne ya tsallako yake nema su buga da duniya. Wanda bai hau dutsen nan ba, ba zai iya shigowa nan ba. Shi yasa ai za ka kalmomi saboda larabcin ba wahala, kaman babu komai. Kai akwai komai, sai ka tashi aiki. In dai za ka yi karatun a aikace, ka auna shi a aikace, za ka je ka yi da sauran aiki. Mako zai yiwu. Ƙarshen ta sai shirin gudu. Ana faɗowa, amma ko za a koma. In ka hau, ka faɗo koma. Mutum ba zai daina kokon hawan nan ba sai dai ya mutu. In ya mutu yana da uzuri a gaban Allah. Wasani na biyu tarkul fudul min alhalali. Barin fudul, ƙari daga halal. Ya kamata riga biyu ta ishe ka.
Riga sanyi, rigar zafi. In kana son ka zama wadatacce, ka zama kana da rigar ibada, rigar ganawa da Allah. Wannan ya ishe ka. Kaga ka bar fudul. Amma a waye gari kana da jallabiya 10, ina zuhudu? Babu zuhudu. Domin fudulu ne wannan. Mawaƙi ma ɗan al'ada yana cewa ainihin komai wadata kan kana da hula 1000 za ka sa. Da za ka sa hula 100 a kanka sai a ce ga mahaukaci can. Saboda wadata. Ka nemo ƙobe ka ƙara, ka nemo ƙobe ka ƙara, ka ƙara har ka sa guda 10. Ci haza majanun. Laysa tazai. To mutum ya daina fudulu. Rigar sanyi ɗaya, rigar zafi ɗaya. Sannan rigar zuwa wurin bautan Allah guda ɗaya. Wannan ka bar fudulu. Wa huwa zuhudul khawas. Wannan zuhudu ne nake babbu. To ina yake a cikin masallacin nan? Ko da guda ɗaya ce babu. Kaga ko dole mutum ya so ya dole kuma am ɗin awamin. Dan ja duba an duba mutum rigar shi nawa. Wanda talauci ya hana masa ɗinkawa ba gudun duniya ne ba, talauci ne. Eh, don ba a sanin mai gudun duniya sai wanda yake da abun bai karkata gare ta ba, shine mai gudun duniya da gaske. Amma ba ka da shi ya zama rigar ka ɗaya ta sanyi, rigar ka ɗaya ta zafi, rigar ka guda ta zuwa ibada, ba gudun duniya ne ba, talauci ne. Amma kana maganin miliyan kaza naka, in ka fita kullum za ka samu ƙarin kaza, ka shiga ka fita, amma rigar ka haka, to wannan kai anta zahidun min khawasiz zuhadi.